Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mun kamun mu tafi hutu, dakta na mana bayani akan abin da ya shafi pox, ma'ana wannan cuta kenan na ƙuraje wanda kan addabi shi raƙumi, kuma yana daga ɗaya daga cikin cututtuka dai wanda ke addaban raƙumi ƙwarai. Sannan yana yayi ƙoƙari ya bambanta mana shi da wata cuta da ake ce da ita pustular dermatitis a turance. Daga bisani kuma ya mana bayani yadda za a iya magance shi wannan ƙuraje ko kuma ƙurji wanda kan addabi shi raƙumi, yadda makiyaya kan yi idan ba su kusa da asibitin da za su iya kawo raƙumin domin a kula da wannan rashin lafiya. To za mu so dakta ya ci gaba da mana ɗauri akan inda muka tsaya kamun mu je ga cuta ta gaba. Idan kuma mun ida da wannan pox ɗin kenan, sai mu
Yawwa, abin da zai ƙari akan pox ɗin, yana iya warkewa kamar yadda muka yi magana, a manyan bai cika tsanani ba sosai. Idan ya warke, ana samun wajen zai yi tabo, kamar yanayin mutane da akwai wani abu 'yan rani ai ko za ga duk fuska ta yi ciciki a cin zanzana ɗin.
Cin zanzana, na'am.
Yawwa, to shi ma haka yana yin tabo haka a jikin. To akwai cutar da ta kama da shi wanda ake ce mata mange.
Mange, na'am.
Mange shi kaman ƙazuwa ne, Larabci suna ce mishi aljarab. To shi wannan akwai waɗansu ƙwayoyin cuta da su kaman ƙwari ne haka 'yan ƙanana, mites, amma su baka ganin su da ido haka saboda a cikin fata suke zama.
Fata, na'am.
To su wannan akwai waɗansu.
Kuma ba me alaƙan su da ƙwarƙwata ga mutum?
Eh, su ba ƙwarƙwata ba ne.
Na'am.
Ƙwarƙwata ai a saman fata suke zama.
Na'am. Su
amma su kuwa cikin fata suke shiga.
Tsakanin fata da kama kai tsoka.
Yawwa, to nan suke zama. To in sun zauna a nan suna cin abinci, suna ɓata fatan haka, har sai ga ya zo yana yin, mutum na jin ƙaiƙayi kamar yadda ke faruwa ƙazuwa ɗin, sannan ka ga ƙurarraji a saman jiki haka. To shi wannan akwai waɗansu a ce Sarcoptes scabiei. Sarcoptes scabies yana shafan mutum, shi ke sa ƙazuwa a mutum, yana shafan dabbobi da yawa. To shi na raƙumi ana ce mishi var cameli, wato wanda yake shafan irin na raƙuma. Eh, za ga kamar yanayin ƙazuwa ne, akwai ƙaiƙayi.
Sannan kuma bai da hannun da zai susa.
Yawwa, akwai kumburin fata, sannan akwai fitan gashi. Yawanci dabbobin da ba su da abinci isasshe ko abincin nasu baya da sinadarai yadda ya kamata, musamman sinadarin vitamin A, su suka fi samuwa da wannan cuta. Yawanci idan lokacin da ake fari babu abinci ko sanyi ya yi yawa, saboda dabbobin za su haɗe haka su dunƙule wuri ɗaya don su ɗan ji ɗumi. To da rashin abinci, yanda jikinsu garkuwan jikin ba ta da ƙwari sosai, to lokacin abin ya fi. Kuma abin na iya shafan duka garke gaba ɗaya. Kamar yadda muka ga, shi ma ana samun shi ta hanyar abin nan, haɗuwa jiki haka. Yawwa. To yawanci ana iya samun shi wanda ya zo da sauri haka, irin cutan ta faɗo da gaggawa haka, ta zo da zafi kuma ta zo da sauri ta bayyana haka, ba ta daɗe ba kuma a cikin jiki. Za a ga duka ga abin nan ɗin ƙazuwan a jiki, sannan ƙurarrajin, sannan kuma ga ƙaiƙayi, sannan gashi na zuba, sannan fatan ta yi tauri wajen. Sannan yawanci ana ganin shi a wuya da hammata da wajen matse-matsen ƙafan shi. Yawwa. Wani lokaci kuma ana samun wanda ba ta da, takan ɗan daɗe haka a jiki, ta fi daɗewa, ta fi kwanaki sosai. To wani lokaci ma za ka ga Ba a ganin ta, ƙwayan cutar na jiki, sai dai dabba zai ɗan dinga ɗan rage, ba zai ci abinci sosai ba. Shi ainihin ƙwayoyin cutar suna nan suna dasa ƙwai ne, kuma suna ɗan cin abinci kaɗan kaɗan. To ba a ganin cutar haka.
Cutan ƙwarai.
Sai bayan lokaci haka ƙila ba abinci sosai ko garkuwan jikin dabban ta Yawwa.
Yayi ƙasa sannan.
Wannan a cikin abun nan, amma shi wannan ba da wahala, ana magunguna da suke kashe su, da an kawo za a yi abin nan, sannan da an ga dabban da ke da shi a ware shi, a killace shi, yawwa.
Killace shi, a ware shi.
Sannan kuma suna iya mutuwa ma haka saboda matsalar, amma dai ana samun magani sosai ƙwarai. Akwai magunguna da yawa da asibiti ake.
Amma shi ba masa rigakafi kamar yadda ake ma shi pox rigakafi tukuna, shi mange ɗin?
Eh, ba a cika rigakafi ba, in dai an yi maganin rigakafin shi kawai a musu, akwai magunguna da suke kashe waɗannan mite ɗin, sai a yi musu wanka da shi, shikenan za su kashe su. Sannan cikin cututtukan da suke damun abin nan akwai pneumonia. Wanda zai ce mutane ke pneumonia haka.
Haka.
Eh, to shi ma dabba yana pneumonia. Pneumonia kamar yadda muka sani cuta ne da ke shafan huhu. Yawwa. Ta kumbure, ta ba ta aiki yadda ya kamata. Wannan yawanci su ma akwai ƙwayoyin cuta da yawa da suke sa pneumonia ɗin. Amma yawanci an fi samun shi lokacin da dabba ana ruwa yana kuma tafiya mai nisa. Ga ruwan na dukan shi, ana iska mai yawa tana shiga cikin abun nan ɗin shi.
Sannan
Ka san farkon ruwa ana iska sosai da guguwa.
Ƙwarai.
To wannan ƙwayoyin, duk da mun faɗi hancin shi yana iya rufewa haka, amma waɗansu dai za su samu su shiga.
Haka ne.
Yawwa. To sai su kawo matsala haka. Sannan wani lokaci su ma masu shanun, masu raƙuman sukan taru da ba ko ina ake samun ruwa a cikin sahara ba. Inda aka samu ruwa haka, wuraren da ake samun ruwa, to sai ka ga masu garke da yawa sun taru.
Duk an taru.
In sun taru, ƙwayoyin cutan kuma ƙila wannan ya yi tari, sai ya shiga haka ya yaɗu haka. Akwai ƙwayoyin cuta irin su ana ce Pasteurella multocida, irin su Staphylococcus aureus da su E. coli, duk suna daga cikin waɗanda suke sa wannan.
Waɗannan duk bacteria ne su.
Bacteria ne, yawwa. Amma dai abu ne wannan cutar ma tana buƙatan a bincike ta sosai, a gano ƙwayoyin cutar da suke kawo ta, sannan kuma da yanda za a yi magance su. Wato kamar yadda muka bayani, shi har yanzu ana bincike sosai akan raƙumi. Saboda da ba a bashi muhimmanci yadda ya kamata ba.
Muhimmanci ba.
To akwai kuma abin nan, zawo da ƴan maruƙa na raƙuma suke yi. Kuma zawon yawanci za ka ga ya daga ƴan ƙanana wanda aka haifa ƴan kwanuka zuwa ƴan shekara 1 suke yi. Kuma ƙwayoyin cututtuka ne da yawa suke kawo su. Akwai irin su wanda virus haka, irin su rotavirus da bacteria, duk suna kawo su haka. Amma inda ya fi tsanani a wanda suke ƴan ƙanana wanda ba su fi wata 1 ba haka. To amma waɗanda suka kai zuwa shekara 1 nasu da sauƙi haka. Shi ma yawanci za ka ga suna zawo, ba su iya cin abinci sosai. To shi ma sai an duba an ga mene ne ke kawo cutan a magance shi. Sannan akwai cutan mahaukacin kare.
To fa.
Irin wannan cutar mahaukacin kare ɗin, rabies, wanda aka sani yana shafar duka dabbobi masu zafin jiki haka.
Eh.
Jininsu na da zafi haka, wanda ba kaman duk irin dai dabbobi masu
Warm blooded animals.
Irin dabbobi mammals waɗanda suke suna da nono suna bayar da, to duk yana shafan su. To shi raƙumi yawanci shi ma yana yi idan ko kare ya cije shi, ko a ce wani dila haka ya shigo wurin wanda dama su kuma suna da shi a cikin yawunsu. To idan an samu su ma suna kama cuta.
Na'am.
To cutan kuma yawanci kwana daga shigan cutan zuwa bayyananta kwana zuwa 2 zuwa kaman 15. To idan cutan kuma idan ta fara bayyana yawanci akan yi kwana 10 haka.
Sai ka ga dabban ya mutu, amma wani lokaci dabban kuma yana iya warkewa.
Daga cutar.
Daga cutar, eh, yana iya warkewa.
To amma shi
Amma yawanci dai mutuwa suke yi.
Na'am.
Eh.
Hauka da komai raƙumin shi ma zai yi kamar yadda kare ke yi, tsoron shan ruwa, Cizo, cizon iska ko kuma dai cizon mai shi kamar yadda kare shi ma kan yi.
Eh, shi ma zai kamar yadda kare yake. Yawwa. Sai dai shi baya cin a ga ya ci irin abubuwa bai saba ci ba haka, yawwa.
wanda bai saba ci ba. Shi bai wannan kamar yadda kare ke yi.
Amma dai za ka ga tunda dama na farko abin da aka sani tana da matakai guda uku. Akwai matakin farko irin kamar tana ɗan nuna alamu haka. Dabba mai faɗa sai ka ga ya dawo baya da faɗa. Wanda baya da faɗa kuma Sai kwana 3 ko 4 haka.
sai fara faɗa. Na'am.
Bayan 'yan kwanaki kuma za ka ga ya zo ya fara ainihin alamu. To lokacin za ka ga ya fara faɗa. Ba wani dalili kawai zai iya zuwa ya cije ka. Kuma ba ka sani ba kawai cap sai ka ji cizo kawai haka.
Subhanallah.
To ko ya ciji wani ko ya ciji kanshi.
Kanshi. Na'am.
Sannan za ka ga a lokacin kuma suna yawan barbara. Sannan suna ta kuma hamma haka. Hamma.
Raƙumin haka duk yana cikin alamun da shi.
Eh, yana cikin alamu, eh.
Na'am.
Sannan za a gan shi baya da sukuni. Baya da sukuni zai ta abun nan. To idan can ƙarshen cutan yayi kwana 2 na ƙarshe haka za ka ga yawanci ƙafafun shi sun fara zama suna sandarewa. Baya iya tafiya. Daga can abun zai fara daga ƙafafuwa na baya haka har ya zo gaba haka. To sai kuma daga baya sai ƙafafuwan sun saki amma baya iya tafiya. Sai ka gan shi ya kwanta yana ta ɗan kuka haka ba ƙara sosai. Baya iya cin abinci, yawu na dilala.
Bayan wani lokaci sai mutu.
Shikenan sai ya mutu, yawwa. To idan aka ga wannan yana da irin wannan alamun sai a kiyaye. A yi ƙoƙari a killace shi. Sannan a yi ƙoƙari a gayyato ma'aikatan kula da lafiyar dabbobi, likitoci, a duba saboda kada cutar ta yaɗu ga sauran abun nan, sauran dabbobin. Wannan shine cutan mahaukacin kare, yawwa.
Mahaukacin kare wanda ke addaban shi raƙumi.
Abin da za a yi dai yawanci karnuka wanda suke yawo haka nan yawanci su suka fi yaɗa cutar.
Ƙwarai.
To ya kasance an yi maganin shigan su wuraren da raƙuman suke. Da kuma in a cikin daji ne da irin su dila da sauran ƴan uwan karnuka da su kyarkeci, duk waɗanda suke su suka fi yaɗawa tunda su ko dabba ta mutu suna zuwa su ci, yawwa.
Suma. Har da inda akwai tarin jemagu kenan ko?
Yawwa, jemagu yawanci
Tunda su ma suna wasu.
yawanci jemagun ƙasashen kudancin America. Akwai wani jemage na can vampire bat wanda yake zuwa ya ciji shanu haka yawanci shi ya fi yaɗa wannan.
Na'am, haka. Haka ne.
Amma da yake dabbobi na yawo ya iya zuwa ya zo mana nan ba tabbas.
Yawo yana
Shi ma ka ga sai a kula da yawwa.
sai a kula, na'am.
To akwai kuma cutan abin da na manta wancan mange shi ma yana iya shafan mutum. Wancan garje ɗin.
Eh, ka ambace shi.
Yawwa, yana shafan mutum.
Cewa mutum na iya samun shi shima.
Yawwa. Yawwa. To wannan cutan ka ga shi ma mutum na iya, yana da haɗari, mutane na cutan mutane ne shi ma haka.
Ƙwarai.
To mutane sai a yi hattara da irin wannan cuta. Sannan akwai cuta ma na anthrax.
Na'am.
Shi ba a cika ganin shi sosai a shi wannan abin yana kama raƙuma haka amma ba sosai sosai haka da yawa.
Ba sosai, na'am.
Anthrax shi ma cuta ne wanda ƙwayoyin cutan a ƙasa suke. Idan aka yi ƙasa ta ɓaci da su suna zama a cikin ƙasa ne. Dabba ya zo ya ci abun nan ɗin shuka da ke wajen ko ruwan da ke da wannan ƙwayoyin cutan, shikenan sai ya ɗauka.
Da ke wannan zai ɗauka.
To su waɗansu abun nan Bacillus anthracis waɗansu bacteria ne da ake ce musu Bacillus anthracis su suke haifar da wannan cuta. To yawanci a shanu, a raƙuma, yawanci cikin damina haka in sun je wajen da Yake da wani ruwa wanda idan su ƙwayan cutan anthrax ɗin da sun fito, gari na da zafi haka, ma'aunin zafi ya kai 20 zuwa 40, sannan akwai ma'auni na yanayin danshi da ke cikin ruwa yana da sama haka ya fi 60, sannan akwai pH shi ma wanda ya dace da su, sai su fara haifar da wani kaman kwasfa haka. In suna cikin wannan kwasfan ba su mutuwa da sauri, sai su shekaru a wuri haka.
Na'am.
In dabbobi suka zo suka zo suka ci abinci, suka ci hakukuwan da suna ciki, shikenan sai cuta ya kama su.
Za su
Ba a ankara ba kawai sai ka ga dabba ya faɗi ya mutu. In a shanu ne da irin tumaki, Dabba ya je ya yi kiwo kawai sai ka ga ya faɗi ya dawo kawai ya faɗi ya mutu.
Tumaki da awaki.
Cikin nan da nan ya kumbure, jini na fita daga abun nan, daga hancin shi da bakin shi da cikin fatan shi ma haka.
Na'am. Baki, na'am.
Amma shi a raƙumi yawanci shi baya mishi wannan irin ya zo da gaggawa haka wanda za ka ga nan cikin ‘yan mintoci ko zuwa ‘yan kwana zuwa ya mutu.
Ya buge.
A'a, shi yana ɗan daɗewa haka zai iya warkewa.
Na'am.
Amma za ka ga nan a ƙasan fatan shi haka, duk nan ƙasan shi haka, za ka ga ruwa ya taru ya kumbura, wanda za ka ga in ka kumburi ne haka, za ka ga in ka latsa haka za ka ga wajen ya latsa, fatan shi ta kumbura.
Na'am, ta ciki.
Eh, ta ciki in ka latsa za ka ga
Kana zai shi yana ɗan jure ma ƙwayan cutan kenan.
Ƙwayan cutan, yawwa, baya mutuwa da yawa kamar irin yadda yadda ke addaban su.
Da yawa kamar yadda yake addaban su.
To ƙila a gurguje kuma akwai cutar da ta wannan Middle East Respiratory Syndrome.
Na'am. Shi da dama an tayar ma da mutane hankali akai aikin hajji ma har wani lokaci ma ake ganin kaman ba a je ba, ana ta tsoro haka.
Shi cuta ne an tayar da mutane hankali. Yawwa. Ƙwayan cuta ne wanda a shekara ta wani virus da ake ce corona virus yake haifar da ita. Cuta ne wanda take shafan hanyoyin numfashi.
Numfashi, na'am.
Tana haifar da cuta wanda an same ta yanzu a wajen ƙasashe 26 a duniya. Ƙasashen Afirka da Asiya, amma yawanci dai daga ƙasashen Larabawa abin ya fito. Duk yawanci wanda suka samu a wani waje ya je nan ƙasan ne ya samu cuta.
Ya ɗauka.
To an fara ganin shi ne a ƙasan Saudi Arabia shekara na 2012. To daga nan kuma abin ya ta yaɗuwa haka a mutane. Ana ta duba dabbobi da suke da shi. To wanda aka ga ƙwayan cutan ya yi daidai da irin na mutane shi ne na an ga a raƙumi an samu daidai ƙwayan cutan irin shi ga shi a abun nan.
Wanda yayi daidai da na mutane.
To amma ya yake cutan ya shiga daga mutum zuwa daga raƙumi zuwa mutum, har yanzu ba a tabbatar da shi.
Raƙumi zuwa mutum. Na'am.
Ba a tabbatar cewa ga daidai hanyan da raƙumi daga wannan ƙwayan cutan ga ta an ganta irin ta a mutum, irin ta a raƙumi.
Yadda abunda ke faruwa. A raƙumi.
Amma to yaya wannan da ya fito daga nan, har yanzu ba a tabbatar da shi.
Ya shiga.
Abin da dai ake ta tsammani, ainihin ƙwayan cutan ta fito daga jemagu ne. Daga jemagu ta shiga cikin raƙumi, daga raƙumi kuma ta shiga cikin mutane.
Raƙumi. Mutane, to.
Amma inda dai mutane ke ɗauka cutan yawanci za ka ga daga mutum ne zuwa mutum. Ko misali mutum ya daɗe yana kusa-kusa da shi, misali a asibiti babu ɗaukan matakai na kariya haka da yawa, mutum ya je yana ba wannan magani ko yana mishi wani hidima ko jiyya, sai ya ɗauki cutar. Yawanci cutar za ka ga tari ne da wahala wajen numfashi. Dan za ka ga numfashin na yi sama-sama haka, za a iya samun pneumonia har kaman 26% kuma za ka ga sun mutu na waɗanda suka shafi cutar. To amma yaya raƙumi ke abun nan zuwa mutum, har yanzu ba abun nan.
Har yanzu ba a ida.
Yawancin cututtuka dai da ake samu daga raƙumi, muhimmin ma abin da mutum zai yi ko dai ta hulɗa da su ne ko ta cin nama ko ta shan nono.
Shan nono, na'am.
Idan nono an same shi, yawanci ana saida nono ne ko wanda yake da an ɗibo a sayar, ko kuma nonon a ce wanda aka yi sa shi a inji haka Aka kashe ƙwayoyin cuta. Hanyar kashe ƙwayoyin cutan guda biyu ne. Akwai abin da ake ce mashi pasteurization, wanda shi za a sami ƙwayoyin cutar ne a kashe kaman mafi yawancin su, a bar ƴan kaɗan, saboda shi nono ko da ba ƙwayan cuta a cikin shi, ƙwayan cuta in ya shiga kuma akwai Ya samu wurin yaɗuwa.
Ya samu gun. Na'am.
Kuma da zaran nono ya daɗe, to ƙwayan cuta za su iya dinga yaɗuwa a cikin shi. To shi wannan pasteurization ɗin, abin da ake yi, za a zo ne sai a ɗan lokaci kaɗan sai a sa mishi, a dafa shi ko a sa mishi zafi sosai, amma ɗan lokaci kaɗan.
Kaɗan.
Saboda in ka ya daɗe kuma za ka ga ya dunƙule haka.
Na'am.
Sai ya tashi daga nonon shi yadda ya kamata.
Ya koma wani abu can daban.
Yawwa. To amma shi yawanci za ka ga ƴan seconds ne haka, kamar sakan 6, sai a ba shi zafi mai yawa, kamar a ce akwai wanda ake sterilization ne, ana kashe ƙwayan cutar ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Za a kai degrees 140 amma na sakan 6 kawai.
Ma'aunin zafi kenan.
Ma'aunin zafi.
140.
Ya fi tafasasshen ruwa, amma yana bi ne ta waje mai zafi haka.
Gaskiya ƙwarai.
Shi a pipe ɗin da yake bi ta saman wajen kuma zafi ne sosai. In ya bi na ɗan wannan ƴan sakan 6 ɗin, to shikenan ya kashe zafi.
Shikenan.
Amma akwai abin da mutum zai iya mai sauƙi a gida. Ya dafa shi na minti 30. Shi pasteurization ne. Sannan ya kai a ma'aunin zafin shi 63 na ma'aunin zafi na minti 30.
To yanzu idan hakan zai yiwu a gida ga irin mutanenmu da suke amfani da irin kamar a ce itace, wanda da ƙyar mutum zai iya Kwatanta ma'aunin zafi 63.
kwatantawa.
Ko akwai wata dabara da za su yi na yadda za su gano? Ko dai kawai dai su a dafan dai da dai ya ɗan fara tiriri haka shi ke ya ɗan fara Dan kada a kashe.
To sai dai Wato dan akwai kayayyakin da ba irin ɗan shi abun auna ma'aunin zafin na abun nan.
Thermometer wanda ake
Akwai wanda za a iya auna ma'aunin zafi, yana nan za ka sa shi a
Duk da haka dai ba kowa dai zai iya.
Sai dai a kwatanta dai.
Sai dai a kwatanta.
Kwatanta.
To.
An san dai 100 shine kamar ruwa ke tafasa.
Tafasa, eh.
To abinda kafin ya tafasa, wanda zafin da za a sa, kamar mata sun san zafin da za a sa ruwa ya tafasa nan da nan. Zafin da kafin ya tafasa ɗin Yawwa.
Ba zai kai ga tafasan ba.
Dan minti 30 sai a cire.
Na'am. Sannan sai a sa shi ya huce.
Ya huce, yawwa.
Kamin a fara sha.
Ya kafin a fara sha. Sannan kuma idan an yanka dabba nama, in an ga dabba mara lafiya, kar a yi saurin yankewa a ci. A bincika, masanan lafiyar dabba su bincika wannan naman ya kamata a ci ko kar a ci.
Matsalan yawanci yana daga cikin matsalolin da muke da shi.
Kar mutum ya zo ya ce kawai Yawwa, kar mutum ya zo ya ce kawai kai mu ba abin da zai mana, a'a. Yanzu mutum ya zo ya ci dabba mai anthrax sai je ya kwashi cutar, matsala ne gare shi.
Ƙwarai.
Cuta zai kwasan ma kanshi.
Kuma ga inda ma yake. Da ma tunda in har ya rayu ya kai ga wannan gida ko wani gu, tunda abu ne wanda ke Kwasfa kuma ya zauna.
Yawwa, ga inda ma yake. Zai dinga yaɗuwa. Ya zauna.
Ya shiga ban makewaye ya hito, to ana iya samun yaɗuwa,
Ya shiga. Yawwa, zai dinga yaɗuwa ya lalata, yawwa. Sannan in an ga kamar dabba da take da shi, rami ake haƙawa kamar mai zurfi haka, mita 1 ko 2 ko fi ma haka.
zurfi sosai. Fiye.
Yawwa, sai a zuba farar ƙasa haka a rufe ta. Yanda wani ba zai zo, yanzu irin su karnuka haka ko irin su angulu Suna iya zuwa su buɗe wajen su ta ci.
ba su iya.
Akwai kuma cutan kumburin nono.
Mastitis kenan.
Kumburin hantsa.
Hantsa, na'am.
Mastitis. Shi ma yana daga cikin cututtukan da suke damun raƙumi.
Na'am.
Suna yawanci saboda mutanen da suke tatsan nonon yau ba wai suna kula da wanke hannunsu ne kafin abun nan ba. Ya yi ƙwayan cutar daga hannunsu ya zo ya taɓa har ya shiga. Sannan waɗansu akan sa abu kuma yanda ƴaƴan ƴan ƙananan ƴan maruƙan raƙumin ba za su sha nonon ba. To shi ma wannan yana iya jimma shi hantsan rauni haka har ƙwayoyin cuta su zo su shiga. Shi ma yana daga cikin abubuwan da suke, to duk dabban da aka ga tana da wannan raƙuman da aka ga tana da shi, to ba a shan nonon, sai a tsaida shan sai an mata magani.
Amma na'am.
Akwai wata dabba mai rabies ɗin nan. Wani lokaci irin yanayin rabies ɗin nata kawai ba a gane ba. Ana ta ma Tatsan nononta ana sha.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Ka gani. Ya kamata a dinga lura da abun nan, yawwa.
Ƙwarai, ƙwarai. Na'am.
Waɗannan suna dai daga cikin cututtukan da suke damun raƙumi haka.
Cututtukan. Na'am.
Akwai waɗansu cututtuka wanda ba koyaushe ake ganin su ba, kamar irin tetanus.
Na'am.
Wannan tetanus wanda
Tetanus kan ai kusan
Yawwa.
ce an san shi su ƙwarai.
An san shi ƙwarai, wanda in yawanci shi ma a cikin ƙasa yake. Ƙwayan cutan bacteria ne.
Na'am.
Wanda idan yawanci an samu wani rauni haka ta shiga Ake samu.
Shi ma. Shi ma raƙumin ta raunin kenan shi ma yake ɗauka.
Yawwa, yana samu. To da yadda abin da ya sa fatan jikin shi zai iya shiga ciki haka ta samu matsala ko ta yankewa ko wani abu ya soke, zai iya samun wannan. Duk da mun sani fatan shi raƙumi yana da kauri sosai. Waɗannan dai su ne.
To a taƙaice idan muka dibi waɗannan cututtuka da kuma karantarwar da addinin Musulunci ya mana, la'akari kuma da likitancin dabbobi, kamar kuma yadda ka yi bayani na dafa nono da wasu abubuwa, zan so a cikin waƴansu seconds haka tunda lokaci ya fara ja, abin da ya kamaci musamman mai raƙumi da kuma sauran dabbobi ya zan kula ko kuma abin da ya kamata ya yi ko kuma tsawatarwa da addinin Musulunci ya yi akan waɗannan dabbobi akan rashin kulawa da su.
Na farko dai yawancin cututtuka suna faruwa ne idan garkuwan jiki ya yi rauni saboda rashin abinci isasshe ko mai nagarta, sannan kuma da rashin kula da inda suke, ko kuma an sa dabbobi da yawa a wuri kaɗan.
Na'am. Da yawa
Yawwa. To duk waɗannan ya kamata a ce an kula da su, an kula da tsaftan wurinsu, da shi tsaftan wajen tatsan nonon da sauransu da abubuwan da ake tatsan nono da su, sannan da tsaftan shi mutumin, sannan kuma da kula da lafiyarsu, da an ga suna wani rashin lafiya a nemi magani, sannan kuma a ba su abinci wanda idan dabba na da lafiya sosai yawancin cututtuka ba su kama su. Sannan kuma irin su tsutsotsin ciki da suke kama su da sauransu, a lokaci zuwa lokaci kamar farkon damina haka a je a ba da magani, yawwa, da ƙarshen damina da tsakiya haka yanda zai maganin su.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, muna tare ne da Dr. Abdullahi Jafar Ishaq, wanda malami ne shi a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodio University da ke Sokoto, wanda a halin yanzu yana karatun digirinsa na uku, ma'ana PhD kenan, a Jami'ar Kafr Sheikh a ƙasar Masar, Egypt kenan. Daga farkon shirin dai mun fara tattauna ne da shi abin da ke da alaƙa da raƙumi har zuwa yau da muka tattauna akan cututtuka wanda suke iya addaban raƙumi da yadda kuma za a iya magance su. Muna matuƙan yi masa godiya da amsa gayyatar tamu da yayi tun daga farkon tattaunawa da muka yi akan raƙumi har zuwa yanzu. Da fatan kuma zai amsa gayyatar mu nan gaba idan muka ƙara gayyatansa akan waɗansu dabbobi kuma da za mu tattauna da shi insha Allah.
Insha Allah.
A madadina kuma ni Abdullahi Abdullahi Raji da na gabatar da shirin da kuma hukumar Wisal Hausa TV, muna muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.